Ce magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Masu kallon mu a Salinga Pi Network, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. To, kwanakin baya mun kawo muku rahoto yanda community ɗinmu na Salinga Pi Community Development Foundation muke gudanar da ayyukanmu wanda ya shafi members ɗinmu ne kaɗai wanda suke cikin community ɗinmu. Duba da yanda al'amura suke, abubuwa sun ta'azzara, wani lokaci ma abin da mutum zai ci wallahi yana wahalar da shi. To shi yasa muka yi tunani bari mu ga yadda za mu yi wannan community ɗinmu na Pi, bari mu ƙirƙiro yanda za mu riƙa ainihin ma junanmu project, ma'ana a tallafa ma mutum bisa sana'arsa ko kuma dai kasuwancinsa ko dai wani abu wanda zai iya taimaka mishi. In aka taimaka maka, ba wai kai ba ne, an taimaka maka da kuma al'ummarka ne. Saboda in kana kasuwanci ne, to al'ummanka za su riƙa zuwa gurinka suna mu'amala da kai na ainihin kasuwanci. Idan kuma sana'a kake yi, al'ummarka za su riƙa zuwa gurinka suna ainihin wannan sana'a. Abin da nake nufi, misali, project ɗinmu na farko, kamar yadda aka gani, mun gyara ma wani member ɗinmu ne shagon askinsa. Inda kuma alhamdulillah a yanzu haka da nake gaya muku, wurin nan kusan kullum ƙara ainihin bunƙasa yake, musamman ma lokacin da aka ce Ramadan ɗin can da ta gabata ya shigo, sallah ya gabato, haka za ka ga mutane suna ta zuwa da manya da yara, ana sun zo ana musu askin sallah. Kuma abun sha'awa, kamar yadda ake gani a rubuce, ana iya biya da Pi, ana iya biya da kuma fiat currency. To alhamdulillah. To wannan karon mun zo project ɗinmu na biyu, shi ma member ɗinmu ne wanda yake wancan a Kano yake, wannan kuma wanda muka mishi wannan project na biyu shi kuma a Plateau Jos yake. Mun so mu tafi Plateau ɗin, amma saboda yanayin rikici da ya ɗan faru a lokacin nan, to Allah bai ba mu ikon zuwa ba. To shi yasa kawai muka ce mishi to tunda yanzu abu ne na na'ura, kawai ya yi mana bayani ya turo mana da sauransu. Ga project ɗin da muka yi mishi nan, za ku gani kuma za ku ji daga ainihin bakinsa da irin godiyan da ya yi da kuma wani ɗan uwansa. Kamar shi yasa na ce idan aka maka project ba kai kaɗai aka yi ma ba, an maka ne da ƴan uwanka da al'ummarka, wanda yake a ciki ma abin daɗi ma har ɗan uwan shi shi ma ya taya shi murnan wannan project ɗin da aka yi masa. Ga wannan.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a assalamu alaikum. Al'umman wannan gida na Salinga Pi Community Foundation. Ina mana barka da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhammad Abubakar Idris a Salinga Pi Community Foundation Plateau State Branch. Ni ne chairman na wannan ƙungiya ɓangaren Plateau. Wato ina son na isar da saƙon nuna farin ciki na da godiya ma Salinga Community game da project da ta yi mana a watan 2 da ya wuce, wanda ba mu samu daman ƙaddamarwa ba saboda yanayin security challenges da muka fuskanta a jihar Plateau, wanda ya janyo jinkirin haka, ya sa har zuwa yanzu. Yau dai muka deciding bari na ƙaddamar da wannan wato project da Salinga ta yi a jihar Plateau. Za mu gani ga shi nan, project ne na industrial machine wanda aka yi shi a watan 2, daga ƙarshe aka kammala shi a ƙarshen watan 2. To yanayi kamar yadda na yi bayani a baya na matsalan tsaro da muka fuskanta a Plateau watan da ya wuce ya sa ba mu yi ƙaddamarwa ba.
Wanda asali ma mun so a shirya biki ne domin ƙaddamar da wannan project ɗin. To Allah bai so haka ba. To ganin cewa lokaci yana ta tafiya kuma akwai ayyuka a gaba na Salinga, wanda wannan ɗin zai iya riƙe ƙaddamar da sauran ayyukan, ya sa kawai a matsayina na chairman na jihar Plateau, wanda kuma wannan project an ƙaddamar ne, ni aka zaɓa aka yi wa wannan, wanda dama a wannan community akan duba wanda yake da buƙatan a dafa masa ne, kuma an ga da halin a dafa masa sai a yi masa project. To wannan Allah ya ƙaddara a jihar Plateau ni aka duba yanayi kuma aka taimaka aka yi wannan mun project. Ina ma a madadin iyalaina da 'yan uwana da community na jihar Plateau, muna miƙa godiyanmu ma Salinga Pi Community Foundation, wanda Salinga Pi Community Network suka ƙaddamar a nan jihar Plateau. Muna miƙa godiyanmu, ni ma kaina kuma ina ƙara miƙa godiyana a shugaba president na Salinga, Alhaji Salisu Salinga, Salinga TV. Muna godiya, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah kuma ya ji kan iyaye, kuma ayyukan da ake Allah ya bada ƙwarin gwiwa a ci gaba da aiwatarwa. Wannan shine kaɗan, wato kalamai na da baki da murya na ba zai iya isar da godiyan yadda zuciyata take so ta isar ba. Don haka Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka mu community na Salinga Pi Community Foundation gaba ɗaya. Na musu fatan alkhairi, ina godiya sosai, muna godiya, muna godiya, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Suleiman Abubakar Idris, ƙanin Muhammad Abubakar Idris. Ina matuƙar godiya ma Salinga Foundation da wannan abu na arziki da suka mana na keke da aka siya ma yayana don saboda sana'a tashi. Ina godiya sosai, ina godiya sosai. Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara buɗi, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka wannan community ɗin gaba ɗaya. Amin, na gode sosai.
To masha Allah, masha Allah. Muna godiya sosai. Wannan ƙanina kenan.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji daga bakin shi Abubakar Muhammad Idris daga ainihin Jos, shine ainihin caretaker ɗinmu na Jos, wanda yake kuma asalinsa tela ne. To rikice-rikice da aka dinga yi na addini, na ƙabilanci ya sa ya rasa ainihin shagonsa gaba ɗaya, ba komai, ya tsaya mai cak, ga iyali, ga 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 ga. To shine muka duba a community muka ga eh, ya kamata, ire-irensu suna da yawa, to bari mu tallafa mishi a maida mishi da, ba za mu iya maida mishi da abin da ya rasa ba, amma dai za an yi dai ƙoƙarin kamanta haka. Shi yasa aka sai mishi wannan mashin ɗin ya fara. Kuma a tsarin mu shine idan muka saya maka ba zan mun baka kyauta bane, a'a. Misali yanzu shi wannan za mu iya zabtar wani kuɗi mu ce to ga abin da kuɗin ma shi aka bashi ya je ya siyo da kayan shi, domin sana'a sani shi ya san irin mashin ɗin da yake so. So now da ya gaya mana kaza ne, community ɗinmu da muke tattara contribution ɗinmu muka tattara aka bashi, aka ce to je ka saya. To now idan ya tashi biya ba zai biya adadin kuɗin da ya sai mashin ɗin gaba ɗaya bane, a'a. Maimakon mu ce mun ƙara mishi wani abu, to sai aka rage mishi kuma wani adadi, aka ce to ka bada kaza ne, sauran kuma ya zama kamar tallafi ne da community ta abin. To yanzu wannan abin da muke ta yi kenan, muna ta jawo hankalin mutanenmu ne, kamar yadda aka ce, "If you are looking for a quick money, look elsewhere." Wannan slogan ne na Pi. In kana neman kuɗin gaggawa ne, to ka je wani guri. To maimakon mu jira sai abubuwa sun abun nan mutum ya wahala, to shi yasa mu muka ƙirƙiro wannan a cikin community ɗinmu domin mu ci gaba da taimaka ma kanmu kafin abin da muke jira ya tabbata. To muna fata Allah ya ba mu sa'a kuma Allah ya shige mana gaba. Na gaba kuma shi ma insha Allahu rabbi idan muka ƙaddamar da project ɗinmu na gaba, To za a ga shi ma za mu kawo muku ku ga me muke ciki in Allah ya so ya yarda. Abin da nake so a gane, ba wai ni ne nake yi ba, a'a, mu ne muke yi gaba ɗaya 'yan community ɗinmu na Salinga Pi Community. Yawwa, ba ni ne nake yi ba gaba ɗaya, kawai ni dai ina jagorantar tafiyar ne, amma gaba ɗaya ne muke haɗa hannu, domin an ce hannu ɗaya bai ɗaukan jinka. Yawwa, to mukan haɗa hannu ne gaba ɗaya mu yi wannan aiki ɗin. To muna fata Allah ya daɗa sa mana hannu kuma ya ba mu ikon cin nasarar abin da muka sa a gaba. Assalamu alaikum.
Zance magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzan mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna,